Hangen Dala, hangen Dala ba shiga birni ba.
Idan yana so zai yi bincike a matsayinsa na jami'in bincike, ni ina ganin ko me suke so za su faɗa, ba wanda yake jin tsoron wannan abun, ya ci gaba da yi.
Ina kira da mai girma gwamna da ya mai da hankalinsa akan ma'aikatar ƙasa a wannan abu da ya tura kwamishinoni.
Duk guraren da aka rushe a jihar Kano an yi daidai, ba za mu yarda a ɗau makaranta a yanka a siyar ba.
Ina nan a cikin jam'iyyar APC, ga ni ga Barau, in Barau ya fita to zan fita.
Waɗannan da ma sauran wasu batutuwa na siyasa za su zo muku ne a cikin shirin Hangen Dala na wannan lokaci. Masu sauraro, Assalamu alaikum, Ahmad Rabiu Ja'in ne ke muku sallama ta cikin shirin Hangen Dala. Shirin da kan nazarci al'amuran da ka zamo tarnaƙi ga ci gaban demokaradiyyar ƙasar nan, tare da ɗaukar martani daga gidajen imanin siyasa dogaro da sashi na 39 na kundin mulkin ƙasa. A ƙoƙarinsa na ganin zaɓukan wannan ƙasa na ci gaba da inganta, shugaban ƙasa Asiwaju Bola Ahmad Tinubu ya kafa wani kwamiti mai mutane 80 da za su yi aiki kafaɗa da kafaɗa da masana harkokin zaɓe domin dai tabbatar da cewa an gudanar da sahihi kuma karɓaɓɓen zaɓe a jihohin Bayelsa da Kogi da kuma jihar Imo a watan Nuwamba mai zuwa. Kwamitin dai, wanda ya haɗar da mambobin ƙungiyoyi masu zaman kansu da kuma masana shari'a, zai yi aiki ne ka'in da na'in wajen ganin an kaucewa dukkanin kurakuran da ake yawan samu a lokutan zaɓe. Shugaban kwamitin da Malam Yunusa Ya'u ya ce duba da irin abubuwan da suka faru a zaɓukan da aka gudanar na watan Fabrairu da kuma watan Maris ya sanya ala tilas samar da wannan haɗaka domin ganin Najeriya ta ci gaba da zama a tafarkin demokuraɗiyya. Wannan dai na zuwa ne a gabar da a nan jihar Kano kallo ya fara komawa sama tsakanin hukumar nan ta karɓar ƙorafe-ƙorafe da yaƙi da cin hanci da rashawa ta Kano da kuma tsohon gwamnan Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje. Batu ne dai da ya samo asali tun a shekarun baya, wanda ake ganin irin wancar bankada ita ce ta yi musabbabin tafiyar ruwa da kujerar shugaban hukumar a wancan lokaci, wato Barista Muhuyi Magaji Rimin Gado. To amma bayan dawowar Muhuyin a wannan Laraba, ya fara da batun binciken wasu abubuwa guda huɗu ga tsohon gwamnan Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje da suka haɗar da batun nan na faifan bidiyon dala da kuɗaɗen haraji da kwangiloli, sai kuma kuɗaɗen ƙananan hukumomi, waɗanda dukkaninsu Barista Muhuyi ke cewa suna da ayar tambaya kan yadda aka gudanar da su a gwamnatin baya. Sai dai kuma yanzu haka za a iya cewa tsohon gwamnan a shirye yake wajen amsa dukkanin waɗancan tambayoyi a wani salo mai kama da ciki da gaskiya wuƙa ba ta huda shi. Cikin wata sanarwa da tsohon kwamishinan yaɗa labarai Malam Muhammad Garba ya fitar, ta bayyana cewa wancan batu baya ɗaga musu hankali, domin kuwa a cewar sa wancan bincike ko a jikin tsohon gwamna Ganduje. Ba wai ga iya Dr. Abdullahi Umar Ganduje ba, ita ma dai jam'iyyar APC wanda a inuwarta ne aka gudanar da wancan mulki ta ce wancan batu daidai yake da wasan yara idan aka kamanta da yadda tsohon gwamnan ya gudanar da ayyuka a jihar Kano.
Wallahi Ja'in bai dame mu ba. Wannan idan yana so zai yi bincike a matsayinsa na jami'in bincike, ni ina ganin ko me suke so za su faɗa, ba wanda yake jin tsoron wannan abun, ya ci gaba da yi. Kuma duk dai karkarin abu in ya bincika ba shi zai ɗaura mutum ba, kotu za a kai. Ita kuma kotu za ta duba ta kalli abin da aka faɗa haka yake ko ba haka yake ba. Domin tun da gwamnatin ta zo ba inda ta zauna ta ce ga abun arziki guda ɗaya da Ganduje yi. Kullum maganar su shine an ciyo bashi an cinye kuɗin, an yanki kuɗin ma'aikata an cinye, an ci kuɗin local government, an yi bidiyon dala. Yanzu za ka zo Ja'in ka ce mutum kaman Ganduje a shekara 8 ba a faɗa alherinsa ba, gadojin da ya na alheri ba a yi ba, asibitin kansa da ya gina ba a yi ba, asibitin yara da ya na zuro da wanda ya yi wanda Malam Ibrahim Shekarau ya bari ba a yi magana a kansu ba. Waɗannan asibitoci na Emirate Emirate da ya zo ya kirkira, ita kanta Emirate ɗin da aka yi ta da sarakuna duk ba a yi magana a kansu ba. Kawai kullum gaba ce an ba da filaye ga iyalansa, an ɗauki menene an bayar. Mu muna nan muna jira, ba tsoro muke ji ba, su ci gaba da wannan bincike, amma lokaci zai yi kansa domin Gawuna yana.
Dab da al'ummar Kano. Ina so in gaya wa shi Muhuyi, mai girma tsohon gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje akilin mutum ne mai mutunci wanda yake da iyalai da daraja, kuma tsohon gwamna ne da ya yi shekara 8 a jihar Kano. Muhuyi ya kalli irin waɗannan mutanen a yanzu ya dinga ikirari zai bincike shi, ya manta cewa ma usulin wanda ya taimake shi a duniya ya ma hau kan kujeran ya zama abin da ya zama, mai girma gwamnan jihar Kano Abdullahi Umar Ganduje ne ya mar wannan. Kuma Abdullahi Umar Ganduje shi ya mutunta shi ya zama mutum a jihar Kano har ya hau kujerar da yake ikirari da cewa zai gayyaci waɗansu daga cikin ahalinsa. Wannan na farko a mutuntaka ina so in gaya mu yi kuskure ne. Abu na biyu, ko menene mu yake so zai binciki mai girma gwamna Abdullahi Umar Ganduje, yana da hujjoji irin nasa. Kuma duk mutumin da yake so a jam'iyyar APC a matsayin mu, kuma abin da yake ikirari da shi yake cewa wai dama ya fara binciken ne aka cire shi, yanzu zai zo ya dora, dan Allah dan girman Allah kada ya fasa. Kuma mu ba ma kallon wani abu na barazana na wannan gwamnatin da abin da suke wai zai tsorata mu wai mu ci gaba da fasa ko irin abin da muke na adawa, wallahi ba za mu fasa ba.
A cikin abubuwan da ya ce zai bincika akwai batun kuɗaɗen ƙananan hukumomi da kuma wasu kwangiloli, sai kuma kuɗaɗen shiga da yake ganin kamar an tura su wani ɓangare na daban.
Jami'in ba wani mahaluki da zai zo ya dinga mana wani zance da wani magana al'umma jihar Kano ko talakawan jihar Kano. Magana ce da ya kamata a ce gwamnatin ta zauna ta nutsu tukuna, ta ɗauki lokaci akalla wata 3, akalla wata 6, za ta iya fahimtar me tsohuwar gwamnati ta yi. Jayin duk mutumin da zai zo a cikin kwana 30 ya ce yana so ya binciki wani aiki na shekara 8, kai ka san son zuciya ne.
Mai magana da yawun jam'iyyar APC Kano kenan, Honorable Ahmad S. Aruwa. Sai dai kuma duk da wannan batu tuni mabiya jam'iyyar NNPP ke cewa Kano ta fara ɗaukar saiti tun bayan da Injiniya Abba Kabiru Yusuf ya fara mulkinta a matsayinsa na gwamnan jihar. Cikin masu wannan kalamai akwai matashi Muzammili Ibrahim Lulu.
Muna gode wa Allah yadda Kano ta riga ta canja, mai girma Excellency Injiniya Abba Kabir Yusuf yake ta aikace aikacen alkhairi. Yau ka duba yadda yake gudanar da harkar alkhairi. A jihar Kano ya ce duk ɗan talaka sai yayi karatu kyauta, ba free a jihun ka, free education. Yau ka duba ka gani dukkanin ɗan talaka da ya faɗi harkar jarabawa mutum 56,000 an biya masa kuɗin makaranta ya je i karatu kar i zauna a gida. Duk wanda ya karɓi kuɗin ku ida muku da kuɗin ku. Saboda haka muna so mu tabbatar muku shine demokuraɗiyya. Haka duk mutumin da ya taimaki tsarin wannan gwamnatin sai mun taimake shi. Yau ka ɗauko wannan tsarin ina gaya ma na tsarin ƴan Kwankwasiya, duk mutumin da yake shahada'u na Kwankwasiya ya yi wahala a cikin tsarin Kwankwasiya ya kwantar da hankalinsa ta goma shi yana zuwa. Ba za mu yarda da wa'anda suke cikin ɗauki ɗora suke shigowa cikin tsarin nan, suke ina lancaka, suke bin hanyoyi, ake kai su, ake ɗaga su, ake nuna su a danna mutanen. Wallahi ba za mu yarda wannan tsarin ba.
Amma ina batun koma baya da aka ce kuna kawo wa jihar Kano na wajen rusa-rusa nan da kuke yi?
La kaji ka ai shi sa muke so mu gaya ma yanzu akwai wannan gamji kuwa suna magana. To mai girma deputy gwamna dan kishin jihar Kano ne, mai ƙaunar dan jam'iyyar NNPP, mai ƙaunar yan Kwankwasiya. Mai girma Excellency deputy gwamna, ina tabbatar muku da cewa bai san wani tsarin ku ba, bai san me kuke kukulla ba, bai san wani kwamiti da kuke so ku kafa na wani tsari da kuke so kun gama tsarin ku na can wata jam'iyya da kuka yi ta APC, ku je ku ɗauko biri ku lulluɓo ku kawo.
Amma an ce an fitar da
To mun buɗe gwadannan ba za mu yadda ba. Shi bai san magana ba, babu wani kwamiti, ba wani abu da zai zo wani buɗe wani abu, bai ma san magana ba. Magana ake ta NNPP, magana ake ta yan kishin jihar Kano wanda suka taimaki tsarin Kwankwasiya, wanda suka taimaki tsarin NNPP. Ba za mu yarda tsari da mutane ba su taimaki tsarin ba. Rushe-rushe da ake magana na rushe-rushe, ka duba kyam ɗin nan yanda yanzu kyam ta riga ta gyaru, yanda kyam ta nutsu. Yanzu na gaya ma yau mutumin da yake jam'iyyar APC Alaji nema yake ya ce shi ma dan Kwankwasiya ne. Ba za mu yarda wannan tsarin ba. Yanda suke mana wannan tsare-tsaren yau suke so su ɗauko wani tsari su buɗe wani ofis wai a kirawo dubuci gwamna, to ba zai zo ba. Mun riga mun gaya masa ɗan kishin ƙasa ne, mai ƙaunar al'umma ne, ba zai yarda izo ba. Kuma duk inda aka rushe a jihar Kano, ina tabbatar ma duk guraren da aka rushe a jihar Kano an yi daidai. Ba za mu yarda a ɗau makaranta a yanka a siyar ba, ba za mu yarda a ɗau masallaci a yanka a siyar ba, ba za mu yarda a ɗau asibiti a yanka a siyar ba. Duk mutumin da ya ci yaɗin mage sai ya dawo da shi. Kuma mai girma Excellency Abba Kabir Yusuf babu inda ya mallaka wa ɗansa yanki guri lokacin tsohuwar gwamnati, babu inda Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso ya mallaka wa matarsa, babu inda Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso ya mallaka wa ɗansa, babu inda Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso ya mallaka wa al'ummar jihar Kano in dai ba bisa ka'ida ba ne.
Ba wai ga Muzammili Ibrahim Lulu ba, shi ma dai Alhaji Mustapha Muhammad Tinubu cewa yake ko babu komai gwamnatin ta yi namijin ƙoƙari la'akari da salon kamun ludayin da ta zo da shi a jihar Kano.
Mai girma gwamna bisa ayyuka da yake na alkhairi, wannan abu yana yin kyau kuma al'umma suna jin daɗi daidai gwargwado. To.
To sai dai ina kira da mai girma gwamna da ya mai da hankalinsa akan ma'aikatar ƙasa a wannan abu da ya tura kwamishinoni. Wannan abu na farin ciki ne. Ba a taɓa samun gwamnan da yi wannan abun ba daga rantsar da shi bai cika kwana 30 a mulki ya tura sunan kwamishinoni ba. Wannan abu ya yi. Na biyu, na roƙo ga mai girma gwamna, akwai wasu daman su can na waccan gwamnatin ne. To a turo mana daraktoci yanzu kamar wannan Ma'azu, darakta kadasar, akan abin da kawai akan kuɗin bishiya aka ɗauke shi ya bar gidan, saboda bai san wuru-wuru, mai gaskiya ne da riƙon amana. Yanzu kamar wannan yaron Adamu Shitu, shi ma yaro ne mai gaskiya da riƙon amana. Ina kira da mai girma gwamna da ya taimaka, wa'annan biyun nan zakakurai ne, wannan ɓangaren sobe ne, wannan ɓangaren kadasar ne. Ina roƙo da mai girma gwamna, wannan yaro Adamu Shitu da yake sobe, ka yi masa darakta ko kuma ka jawo shi jikinka i zama advisor wanda zai baka shawara a duk harkar wannan ƙasa da ake a Kano. Zakakuri ne kuma sabaya ne na gaske. Mai girma gwamna, mun yaba shi, mun yaba shi. Muna roƙon mai girma gwamna a duba wannan al'amari, to a taimaka wannan ma'aikata a haɗa ƙarfinta da ƙarfi. Muna yi maka jinjina kuma muna ƙara yi maka addu'a, Ubangiji Allah ya albarkaci bayan ka, ya raba ka ga makiya, saboda makiya yanzu sun fito birjik suna ta magana akan wannan rusan. Kuma ina mai roƙon mai girma gwamna a saki wannan sunaye da za a saki, a tona masu ɓata mana wannan gwamnati. Ubangiji Allah ya raba ka ga mulki lafiya.
Sai kai maganar wasu ma'aikata guda biyu a ma'aikatar ƙasa da ke nan jihar Kano, ka ce akwai buƙatar a ce a dawo da su bakin aiki. Da raba su aka yi da aikin?
Shi Adamu Shitu yana nan akan aikinsa, shi kuma Ma'azu mutum ne wanda akan kawai bishiya an ce ya ƙara kuɗin bishiya ya ce ba zai ƙara ba, aka ɗauke shi ya bar gidan. To ina jan hankali ga mai girma gwamna a duba takardunsa a ga ya cancanta a da mana da shi ya riƙe maka amana. Wannan kwamishinan in Allah ya an mana a haɗa shi da shi za a ga aiki da cikawa, kuma namu ne.
Har an ayyana kwamishinan da zai riƙe ma'aikatan ne ta ƙasa?
Harsashe muke yi, muna sa ran zai yi, domin shi ba irin waccan gwamnatin ba ne, shi mai gaskiya ne da riƙon amana.
Wa ake harsashe?
Ai duk wanda kake harsashe, shi mai girma gwamna shi ya san wanda ya san zai riƙe masa amana, mutanen Kano su ji daɗi, su farin ciki, kuma ya fidda shi kunya.
Alhaji Mustapha Muhammad Tinubu kenan, ɗan siyasa daga jam'iyyar NNPP. Nan gaba kaɗan za mu leƙa ƙaramar hukumar Dawakin Kudu domin jin yadda siyasar yankin ke wakana. Amma gabanin nan bari mu leƙa yankin kudancin wannan jiha da matashi Balaraba Ozil ke godiya musamman kan karamcin da aka yi wa Honorable Kabiru Alhassan Rurum, wato wakilin ƙananan hukumomin Rano, Kibiya da Bunkure.
Muna godiya da hukumar kula da haƙƙin ɗan adam, watan hukumomi guda biyu sun haɗa kai sun karrama mai gidanmu Honorable Kabiru Alhassan, da hukumar ICPC da hukumar FCC, wanda suka duba cancanta Kabiru Alhassan, wanda suke ta bibiyar sa ta ƙarƙashin ƙasa don su gano aikata da yake yi, suka gano gaskiya da taimakon da yake yankin Rano ko Kibiya. Haka suka zo har suka ga ya cancanta, suka bi har inda yake, suka zo suka karrama shi, suka ba shi award. Za ku ga ana ta tallan abu ba a talabijin, a yanar gizo gizo. To wannan hukuma mu ma muna gode miki, ba iya Honorable Kabiru Alhassan kika karrama ba, kin karrama mutanen Rano ko Kibiya, kin karrama mutanen Kano ta Kudu, domin kin fito da jagoran su kuma kin girmama musu shugaban su, kin girmama jagoran su. Da haka wannan hukuma mu muna gode miki, kuma Allah ya ƙara baki ƙwarin gwiwa da gano mutanen da suke taimakon al'ummar su. Mu ma tabba mun san mun yi datan jagora, jagoran da bamu taɓa yi ba a Kano ta Kudu, jagoran da bamu taɓa yi ba a Rano Bunko Kibiya. Da haka da wannan shi ma Kabiru Alhassan nake ƙara mika godiyarsa da yawun ƙaramar hukumar Bunkure, musamman shugabanninmu, jagororinmu na ƙaramar hukumar Bunkure mazaɓu 10, da kuma shugaban jam'iyyar mu Sumara Shehu Gujiya, da shi tsohon ɗan majalisa Honorable Balele Kuruma, da Honorable Hafizu ɗan majalisar mu na yanzu, da shi Honorable Ali, da Honorable Rabi'i Bala, shi ma duk da yawunsu, da yawun Alhaji Ali Barku mai gona Ofa, da yawun jagorori guda 10 nan muke mika godiyarmu ga Honorable Kabiru Alhassan da inna izo ya gwangwaje mana mata mutum 250, wacce kowace aka bata buhun wake da galan ɗin mata je ta zazari, wata kuma aka bata fulawa, wasu suka rabata da shinkafa. Da haka da yadda Allah wa'annan mata a cikin ku nan da shekara mai zuwa ko shekara 2, da yadda Allah sai wata mata biya kuɗin haji da wannan zari da aka bata. Da haka muna gode Honorable Kabiru Alhassan da yawun wannan jagorori da yawun talakawan da aka taimaka. Muna gode mai girma Honorable Kabiru Alhassan, mun yi dacen jagora, mun yi dacen shugaba a wannan yanki namu. Da haka kafa mu kafarka duk inda kake. Da haka muna so mu ƙara faɗa wa maza su ma su yi haƙuri. Honorable Kabiru Alhassan bata an gama da mata, kowace lokacin gama an ɗibi mata mutum 250 an ba su wannan jari. Haka aka yi a Rano, haka aka yi a Kifiya. To da haka maza ma su ma suna layi, da yadda Allah su ma kwanan nan za a biyu. In ba ku samu taki ba, to za ku samu kuma jari da za ku koma kasuwa. Da haka muna godiya ga Honorable Kabiru Alhassan, kuma muna gode hukumar da ta karrama mai gidanmu kuma ta karrama yankinmu. Allah ya saka da.
Matashi Balaraba Ozil kenan daga yankin ƙaramar hukumar Bunkure, kuma yankin Kano ta Kudin ya fara shan yabo daga ahalin jam'iyyar APC, musamman da dattijo Sani Garka ɗan Batta ya shigo da faɗin wakilcin Honorable Abdulrahman Kawu Sumaila, kwalliya ta fara biyan kuɗin sabulu.
A matsayina na sarkin yaƙi, Abba.
Nan baba.
Yaban gwani ya zama dole, dole in yaba wa Honorable Kawu Sumaila, mai dattawa, mai matasa, mai ‘'yan dangwale Kawu Sumaila. Damuna baki mugunta, audugar rimi basu kowa ya samu Kawu Sumaila, mai rogo da Ƙaraye Kawu Sumaila, mai kiru da bebeji Kawu Sumaila, mai Tudun Wada da Doguwa Kawu Sumaila, mai Rano da Bunkure da Kibiya Kawu Sumaila, mai Gaya da Ajin Gida Albasu Kawu Sumaila, mai Wudil da Garko Kawu Sumaila, mai Sumaila da Takai Kawu Sumaila. Wannan lokar gamman guda 16 albihirinku, kun samu zuma farar saƙa Kawu Sumaila, ba ku sami sanata ɗan kurma ba, ba ku sami sanata makaho ba, mai gani ne, mai ji ne, kuma mai aiwatarwa ne Kawu Sumaila.
Wai baba ya koma ɓangaren Santoriya ta Kudu ne baba?
A'a, ai dole in yaba wa Kawu Sumaila, na mai girma Rabi'u Musa Kwankwaso, na mai girma Abba Gida Gida, na Aminu Abdulsalamu Gwarzo Kawu Sumaila, na Baffa Bichi Kawu Sumaila, Kawu Sumaila na kowa da kowa.
Wai ina makomar baba a jam'iyyar APC ne yanzu haka?
Ina nan a cikin jam'iyyar APC, ga ni ga Barau, in Barau ya fita to zan fita.
Ku koma ina?
Ina nan, ina nan.
Ku koma ina kenan?
Inda ya koma.
Dattijo Sani Garka ɗan Batta kenan daga APC Santoriya ta Arewa. Idan kuwa muka leƙa ƙaramar hukumar Dawakin Kudu, mun jiyo wani taron taya murna da ahalin jam'iyyar NNPP yankin suka shirya wa wakilansu, har ma aka jiyo barista ɗan Juma Hassan da ke wakiltar ƙananan hukumomin Dawakin Kudu da Warawa na gudanar da wasu jawabai.
To wannan shahada da aka baka ita ce lasisi a wajenka ta in ka shiga majalisa a rantsar da kai. Kuma cikin ikon Allah, duk da dai mun ɗan ji wasu maganganu cewa ba a rantsar da mu ba, ko kuma a ranar muna kotu muna shari'a, daga nan za a ƙwace kujerar a sallame mu. Sai aka ji an kira wakilinku na Dawakin Kudu da Warawa ya zo ya kaɗa ƙuri'arsa. Ya zo ya kaɗa, ya zaɓi ɗan takarar da ya zaɓa a lokacin. Saboda haka aka rantsar da shi. Nasara ta nawa kenan? Ta biyar. Ta kwatsam ni a lokacin, kamar yadda jagora yake faɗa, ina can waje muna kus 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 da sauran 'yan majalisun jihar Kano, muna ta to Allah ga mu gare ka, ko za a yi da mu ko ba za a yi da mu ba, Allah kai ka san daidai, mu dai Allah ka sa muna da rabo. Gabaki ɗan mu muka yi wannan addu'ar, kawai sai naga mutane sun shigo, ai sun fito daga majalisa da gudu. Kai ga ka can ana kiran sunanka, kana nan kana abin nan. Saboda haka na shiga cikin majalisa a sukwane. To shikenan, sai aka kirawo wasu kwamitittuka guda shida waɗanda a halin da ake ciki su suka fi kowane kwamiti muhimmanci, sai aka ce su za a fara yi. Kawai sai muka ji an kira ɗanku, wakilinku, ɗan majalisarku, masoyinku, wanda zai share muku hawaye, sai aka ce shi ne shugaban wannan kwamiti na tsaro na cikin gida a majalisa. Don haka sai guri ya ɗau ihu. Ni aka fara kira, kwamiti na aka fara kira cikin ma guda shida. Sannan kuma abin da nake so in ƙara na ƙarshe, akwai Alima Daki. Kowa ya san mahimmancinsa a cikin tafiyar, kowa ya san ƙoƙarinsa da jajircewarsa, kuma ya taɓa yin majalisa, amma sai aka tsince shi a wani kwamiti a matsayin mataimakin chairman. To kun ga yadda Allah yake abu.
Wakilin ƙananan hukumomin Dawakin Kudu da Warawa kenan, barista Muhammad Danjuma Hassan. Sai dai kuma wannan taro na zuwa ne a gabar da Abdulwahabu Ayuba Oyoyo ke cewa wajibi ne su yaba wa jagororin APC ƙaramar hukumar Dawakin Kudu, musamman kan batun kawo haɗin kan 'yan jam'iyya.
Ya zama dole in sake dawowa in jaddada godiya ta ga Allah a madadin dukkanin al'ummar ƙaramar hukumar Dawakin Kudu da sarakuna da 'yan boko da 'yan kasuwa da ɗalibai da dukkan.
Dukkanin ƙungiyoyi na maza da na mata. Yau a ƙaramar hukumar Dawakin Kudu babu batun jam'iyyar APC ko magana PRP ko magana PDP ko maganar NNPP mai kayan marmari. Ya zama dole mu gode wa Allah, domin tun da muke siyasa shekara 40, 30, 35, ba a taɓa samun kwamishina a ƙaramar hukumar Dawakin Kudu ba sai a lokacin AG wanda ya fito daga ƙaramar hukumar Dawakin Kudu a mazaɓar Yankatsari. AG a lokacinsa ne aka samu akanta janar a yau shekara 8 da suka wuce, kuma mun ga amfanin abin, mun ga ci gaban ƙaramar hukumar Dawakin Kudu. Don haka ya zama dole mu haɗu mu gode wa Allah, mu gode wa Abba Gida Gida a matsayinsa na gwamnan jihar Kano, mu dawo ƙaramar hukumar Dawakin Kudu, mu gode wa sasarin Kwankwasiya Alhaji Rabi'u na Gogo da ɗan majalisarsa na tarayya MD Barista Hassan da ɗan majalisarsa na jiha Abba Makama Gano da ɗaukakin al'ummar da suke cikin jam'iyyar NNPP, domin wannan alkhairin namu ne, ba wai cewar a matsayinsu na jam'iyyar NNPP aka yi wannan mukamin ba. Duk da dai cewar jam'iyyar APC ta tafi kotu, muna sa ran alkali zai karɓo mana kujerar Gawuna Garo, zai karɓo mana ta ɗan majalisar tarayya Honorable Mustapha Bala Dawaki da ta ɗan majalisar jiha wanda nake Nasir Ibrahim Matage da kuma AA Zaura a matsayinsa na sanata. Allah ya taimake mu, ya ba mu nasara, ya ba mu sa'a a wannan kotun da ake ciki. Kaga yanda za mu zo mu ma mu yi koyi, mu ba da kwamishina, mu ba da akanta a ƙaramar hukumar Dawakin Kudu da Warawa.
Abdulwahabu Ayuba Oyoyo kenan daga APC ƙaramar hukumar Dawakin Kudu. Yanzu kuwa bari mu yi takakkiya zuwa jihar Jigawa, wadda ita ma ke ci gaba da shiga ɗumin siyasa, musamman tsakanin jagoran tsohuwar gwamnatin Muhammad Badaru Abubakar da kuma wasu mabiya gwamnatin Malam Umar Namadi Dan Modi. Sai dai kuma wani hanzari ba gudu ba, wasu na cewa abin da ke gidan ƙaura shine dai a gidan goje. Wato dai ta kalmar tsohon gwamnan Kano, yadda ɗillin takan yi ɗillin, haka ma ɗillin takan yi ɗillin, kamar yadda ɗan na Audu gidan shanu ke yaba wa wasu daga cikin jami'an tsohuwar gwamnatin Muhammad Badaru Abubakar.
Muna son mu tabbatar wa duk wanda yake siyasa a jihar Jigawa, wannan gwamnan nasu Dan Waɗi ya zo da alkhairai, domin a gwamnonin Arewa muna son mu tabbatar maka ba wani gwamna wanda ya nuna cewar haziki ne, jarumi ne, dan uwa, abokin tafiya sama da gwamnan Jigawa Dan Waɗi. Sannan a waɗanda suke fitowa suke magana a kafafen yada labarai, kaga SA Habibu Ringin dan gwagwarmaya ne, ya taimaki al'umma. Muna son mu tabbatar Dan Waɗi wannan bawa, muna son mu tabbatar dan gwagwarmaya ne, kullum kwanci tashi yake da yada manufofin Dan Waɗi. Wane ne Dan Waɗi? Kai tun kan ai primary election a jihar Jigawa SA Habibu Ringin yake fitowa da alkhairansa. Mu a matsayin mu na 'yan jihar Kano, 'yan gwagwarmaya, 'yan kwamitin sa ido na sa kai wanda muka shiga cikin Jigawa, musamman Ringin, muka bincike muka tabbatar da wane ne Habibu Ringin. Habibu Ringin, ka ci gaba da fito da nagartar Dan Waɗi. Jihar Jigawa ta ɗinke. Zaben da za a yi na 2027, muna son mu tabbatar ma Dan Waɗi ya lashe zaɓe. Habibu Ringin, a ci gaba da gwagwarmaya, Allah ya kawo babban rabo.
Amma ana ganin wai sa Habibu Ringin din su ne dai a wancan kunshin gwamnatin ta baya da aka ce wai ba a ga maciji da wannan sabuwar gwamnati.
Kuma in Allah da su ne a wannan kunshin gwamnatin, domin SA Habibu Ringin, karkamance abubuwan da yayi na nagarta da gwagwarmayarsa ne ya sa gwamna Badar Talamiz ya ɗauko shi ya taimaka mai a wani ɓangaren. A wannan gabar shi kansa Dan Waɗi mu ne mai kyakkyawan zato zai ɗauko 'yan gwagwarmaya hazikai irin sa Habibu Ringin. Karkamance ni fa Habibu Ringin ɗin nan ban san shi ba, bai san ni ba, amma mun yi bincike na tabbatar a jihar Jigawa tsaye Habibu Ringin mutum ne nagartacce da lokacinsa da aljihunsa. Kai kwanan nan mun je mun ga abubuwan da yawa 'yan Ringin da al'ummar jihar Jigawa.
Me kuka gano?
Ina son in tabbatar ma an taimaki mutane, an yi empowerment, an ba da jari, duk kuma abin da zai ce ƙarƙashin jagorancin gwamna mai ci Dan Waɗi. Kaga wannan irinsu ake so su yi abu ba tare da wannan gwamnan ya sani ba.
Amma ba a jiyo 'yan Jigawan suna wannan batu ba sai daga nan jihar Kano, Dan Audu, kuma daga karamar hukumar Kumbo.
Menene bambancin Kano da Jigawa? Ita kanta Jigawan ba a jikin jihar Kano aka cire ta ba. A yau mun yi magana tamkar dan Jigawa ya magana, in dan Jigawa ya magana tamkar dan Kano ya magana, da mu da su ba bambanci. Duk wanda ya magana zaka ji magana duk iri ɗaya ce, harshen mu ɗaya, Hausar mu kala ɗaya ce, ba kamar wasu waɗanda zaka ji sun fito a Jigawan suna da aure yan Jigawa ne suna talandin ɗinsa ba.
Matashi ɗan na Audu gidan shanu kenan daga APC ƙaramar hukumar Kumbotso, wanda kuma da shi ne shirin hangen dalana wannan lokaci ya kammala. A madadin abokin aiki Abba Haruna Idris, sai jagora kuma shugaban sashin labarai da al'amuran yau da kullum na wannan gida Muzammil Ibrahim ya kasai. Ahmad Rabiu Ja'en da na gabatar, nake cewa da fatan za mu yi hutun ƙarshen mako lafiya.